Bismillahir Rahmanir Rahim. Inuwar Gajimare, kashi na 6. A yau ya tabbatar da almajiri ma ya fi su gata da samun kyakkyawan muhalli, tunda shi yana ƙarƙashin kulawar malaminsa ne. Tuntuɓe ya ji ya yi da wani abu, wanda hakan ya saka shi kifa zai faɗi. Cikin zafin nama ya tare Khadijatu yana taga-taga da ita kamar za su zube tare. Cikin ikon Allah ya tsaya cak kamar wanda aka riƙe shi. Kansa ya kai ƙasa don ganin abin da ya tuntuɓe da shi har ya kusan kada shi. Da mamaki yake ganin wani ɗan ƙaramin dutse ne a wajen. Ikon Allah, ya faɗi yana ɗaukan dutsen hannunsa don ya kawar da shi a gefen hanya. Har ya ɗaga zai cilli da shi sai kuma ya ji tsoron dare ne. Gara ya kai shi gefen hanya ya ajiye. Gangara ya daga bakin titin ya sauka gefen da zai mai da shi wani dajin daban. Bismillah, ya faɗi yana ajiye dutsen a ƙasa. Abin mamaki ya ji hannunsa ya shiga cikin ruwa. Ido ya fito waje cikin tsananin farin ciki, ya fara faɗin alhamdulillah, Allah na gode maka da ka kawo mana sauƙi. Da sauri ya sauke Khadijatu, ya fara ɗebo ruwan a hannunsa yana bata. Ita ma cikin sauri ta shiga sha akai-akai, da ya ɗebo sai ta shanye. A haka sai da ta ƙoshi sannan ta girgiza masa kai. Shi ma ɗiba ya sha sosai, kana ya wanke jikinsa. Ita ma Khadijatun ya wanke mata nata jikin da ta gama jiƙe shi sharkaf da fitsari. Sai dai rashin wasu kayan ya sa ya batta da kayanta. Ya sake goya ta suka bar wajen. Yana jin zuciyarsa wasai. Ta samu nutsuwa, haka kuma gangar jikinsa ta samu ƙarfin ɗaukar Khadijatu. Tafiya da bata wuce minti 5 ba, suka hango hasken wani gari da kuma fitilun da suka ƙawata garin. Alhamdulillah, ya sake faɗi a karo na biyu, yana ƙara sauri, don ya samu damar shiga garin da yake cike da hasken fitilu. Sai dai yadda ya kai ga saurin, jiya kafafunsa sun gaza, ba zai iya ci gaba da tafiyar ba. Abin har mamaki ya bashi, ganin yadda kafarsa ta ƙi ɗaguwa kamar wanda aka riƙe masa ita. Ya Allah, me ke shirin faruwa da ni ne? Ya faɗi cikin tsoron halin da ya tsinci kansa a ciki. Ganin lokaci na tafiya kuma ba zai iya ci gaba da tafiya ba, ya sa shi ya zauna a wajen yana kwantar da Khadijata akan cinyarsa. Wani haske ya ga ya shige idonsa, wanda ya ɗauke ganinsa da jinsa, kuma bai ƙara sanin inda kansa yake ba. Kaduna, Nigeria. Ummi, Fatima ai ƙaddarar Imran ce. Idan har na ce ita ma tana cikin labarinsa da ya kamata ki tirsasa zama da ita. Ke kaɗai ce za ki sake wannan abin, ki gyara wancan kuskuren da kika riga kika yi. Tashi tsaye Ummi tai tana ƙara kallon Anta Aisha da ta kafe ta da idanuwa. Ba na so na sake shiga rayuwar Imran a karo na biyu Aisha. Kamar yadda ba na son na sake yin kuskure in tirsasa Fatima zama da shi. Ita ma ‘ya ce da aka haife ta, dole tana da buƙatar samun ‘yanci a gidan mijinta. Ba wai ta ƙare rayuwarta wajen kula da shi ba. Ita ma Anta Aisha ta tashi tana rataye jakarta a kafaɗa. Ummi, wannan zaɓin naki ne fa. Idan kika ci gaba da yin hakan, to kamar kin ɗau wuƙa ne kin ƙara daddatsa zuciyarsu. Ko babu daɗi, ki shiga cikin lamarin, kamar yadda kika zama silar wargaza komai da ke gidan nan. Tana gama faɗin hakan ta fice ta bar mata ɗakin. Rakiyar ido ta bi ta da shi cikin mutuwar jiki. Ita kanta ta san gaskiya ta faɗa, amma kuma a yanzu ba ta buƙatar ƙara shiga rayuwar yaran. Musamman Imran, da take jin soyayya fiye da kowane ɗa da ta haifa a cikinta, amma kuma son zuciyarta ya ɓoye soyayya da take masa. Daga ɗakin ummin ɓangaren Imran ta shiga ba tare da ta jira ya mata iso ba. Samunsa ta yana riƙe da kansa, idanuwansa a lumshe. Tausayinsa ya kama ta sosai, amma kuma babu yadda ta iya. Dole ta yi abin da Ummi ta gaza yi. Imran ƙaninta ne da take jin sansa a zuciyarta. Hasali ma ita ta sha wahalar renansa fiye da umman, wanda take masa kallon ɗa ba wai ƙani ba, kamar yadda shi ma yake mata. Sai dai abin da ya faru da shi ya sauya duniyarsa da tunaninsa. Ya zama bahagon mutumin da bai juran magana da kowa. Zama ta kusa da shi tana kallonsa, ya buɗe idonsa ya kalle ta sannan ya sake rufewa. Ta san ba magana zai mata ba, kamar yadda ta san shi da shariya. Murmushi tai tana kallonsa. Imran, wannan kuncin da kake ciki ba shine zai dawo maka da jiya ta dawo yau ba. Duk abin da ya kuskure ma ya riga ya kuskure maka, ba zai dawo gare ka ba. Shekaru sun ja, lokaci ya tura da yawa. Me zai hana ka rungumi ƙaddarar ka hannu biyu? Ka ɗauki Fatima a matsayin matar rufin asirinka, wadda za ta cike maka gurbin da ka rasa. Idan ya buɗe ya kalle ta, daga bisani ya ɗan yi murmushi mara sauti. Anta Aisha, kina ganin zan iya manta da sauri haka? Abin da ya faru da ni ba mai saurin mantuwa ba ne. Dafa kafaɗarsa ta cikin tausayawa. Na sani ba mai sauri ba ne, amma ya an ja lokaci da yawa. Irin wannan kan faru da mutane masu yawa, kuma su yi rayuwarsu kamar ba abin da ya same su, saboda sun riga sun binne ciwon a zuciyarsu, Sai lokaci zuwa lokaci suke tono shi. A matsayinka na musulmi, kana buƙatar wannan kyakkyawar zuciyar. Kana buƙatar hamdala ga Allah don ya baka ladan haƙurinka. Idan ka yarda da ƙaddara, sai ya musanya maka da mafi alkhairin abin da ka rasa. Ta ina zan fara, anti? Ka je ka yi bikon Fatima, ka koma bakin aikinka na asibiti. Hakan kaɗai ne zai sa ka dawo da rayuwarka, ko da baka yi farin ciki ba, za ka sanya mutane da yawa cikin farin ciki. Aikina yana buƙatar nutsuwa, anti. Ni ba ni da wannan nutsuwar. Kana da ita, tunda baka zauce ka shiga bola kana tsince-tsince ba. Baka cire kayan jikinka kana yawo ana kamo ka ba. Dariya yayi mai sauti, wadda ita ma ta sa ta yin dariya. Kina so ki ce sai na haukace ne na zama mara nutsuwa? Ka gwada tuɓe kayanka, da kaina zan saka maka sasari. Ta ba shi amsa cikin tabbatarwa. Anti, biki sauya ba, ina tunanin yadda surukanki suke yi da ke. Kamar da yadda kake yi da ni haka. Ta ba shi amsa tana bige ƙeyarsa. Shafa yana murmushi, a hankali ya jingina da kansa a jikinta. Shikenan, zan je in dawo da Fatima, zan kuma koma bakin aikina. Ina ga daga wannan kuma babu wani sauran ƙorafi da zaki sake zuwa yi min. Fuskarsa ta shafa cikin jin daɗin amincewarsa, wanda kusan kowa ya gaji da halinsa. Allah ya maka albarka, ya kare ka da kariyarsa, ya kawo maka sauƙin damuwarka. Murmushi yana kallonta ba tare da ya magana ba. Kano zan koma da aiki, anti. Kano kuma? Ya gyaɗa mata kai ba tare da ya ƙara magana ba. Idansa ya fara buɗewa da iya ƙarfinsa. Haske ne ya cika masa idanu wanda ya haifar masa da sarawar kai. Hakan ya sa shi saurin rufe idanunsa, yana ƙoƙarin dafe kansa da hannuwansa. Sai dai ga mamakinsa, sai ya ji hannun nasa a ɗaure ya masa nauyi, haka kuma kamar an ɗaure shi da wani abu. Sake ƙoƙarin buɗe idanuwan nasa ya a karo na biyu, yana buɗe ya limshe, har ya samu ya buɗe gaba ɗaya. Idansa ya tozali da farin rufin da ya kewaye wajen. A kansa kuma akwai ratayen wani abu da ke lilawa. So yake tuna inda ya san irin wannan abun, amma ya gaza tunawa. Kalla hannunsa ya ga igiyar zira ruwa na shiga jikinsa. Kansa ne ya sara da ƙarfi. Khadijatu, ya faɗi yana ƙoƙarin tashi daga kwanciyar da yake, amma ya kasa. Ko ina a jikinsa ciwo yake masa, hatta bayansa ma jinsa yake a ɗaure. Kallon hannunsa ya sake yi, ya ga an shafe shi da wani farin abu. Kayan jikinsa ma an cire, an saka masa wasu daban marasa hannu. Me ya faru da ni? Ina Khadijatu? Ya faɗi da ƙarfi yana jijjiga kansa da dukkanin ƙarfinsa. Kofar da aka buɗe ce ta saka shi tsaya daga juya kansa da yake, yana kallon wanda ya shigo ɗakin. Likita kuma, me ya same ni har na zo nan? Da fara'a likita ya ƙaraso kusa da shi. Alhamdulillah, ka farka ashe. Da ido ya bi shi ba tare da ya amsa masa tambayar da yake masa ba. Ina Khadijatu take? Ina kuka kai min ƙanwata? Gyara mishi drip ɗin yayi yana saisaita zubarsa. Kana buƙatar samun lafiya. Ko ka san jikinka ma yanzu ba a so ka yi ƙwaƙwaran motsi? Saboda raunukan da suke jikinka da kuma ƙonewa da ƙafarka ta yi. Tabbas ka auna babban arziki da aka kawo ka akan lokaci. Da a ce an ƙara samun wani lokaci a nan da jikinka ya lalace sosai. Kallon jikinsa ya sake yi, ya ga kayan da ke jikinsa ba na kirki ba ne. Asali ma ba su da maraba da gidan sauro. Ina Khadija ta take, likita? Ina son ganin ƙanwata. Waye ya kawo ni nan? Ka samu ka huta, za ka samu amsarka. Wanda ya kaka kuma ya tafi bayan ya bada kuɗin kula da kai. Sai dai ba mu da kayan aikin da za mu yi jinyar ƙanwarka, saboda rashin kyakkyawan kayan aiki. Idansa ya limshe a hankali yana jin wani kunci na sauka akan zuciyarsa. Shi abin da ya tambaya daban, abin da ake bashi amsa kuma daban. Wani gari ne nan? Malam Madori. Ikon Allah, ya faɗi yana shafa fuskarsa da hannunsa. Lallai ikon Allah ne ya kawo su wannan garin, dan ya fi da ran sake rayuwa a cikin mutane. Wani mutum ne wannan da yake aikin alkhairi ba tare da ya jira an gode masa ba? A share yanzu akwai mutanen kirki irin haka? Dafa shi likitan yana faɗaɗa murmushinsa. Duk inda aka samu bala gurbi, za a samu nagari. Duniya faɗi gare ta, ɗan uwa. Idan ka ga wani abin, sai ka ga ashe wayanka kaɗan ne a duniya. Ƙanwarka tana cikin ƙoshin lafiya, ita ma ta samu kulawa mai kyau a wajenmu. Mun yi nasara, numfashinta ya daidaita. Kai ya gyaɗa cikin gamsuwa da maganar likita, yana jin tausayin rayuwarsu da son sanin mutumin da ya ceci rayuwarsu. Me ya faru da su ma haka ne? Shi dai ya san ƙalau ya taho, daga nan ya ji ƙafafuwansa sun riƙe. Lagos, Nigeria. Tun da ya shigo falon yake jin ƙanshi ya cika masa hanci. Idansa ya limshe ya fara bin inda ƙamshin yake. Abinci ne reras akan dining table ɗin. Buɗe kulolin abincin yayi, yana limshe idanuwansa da kuma haɗiyar yawu. Cikin hanzari ya shiga ɗakin Amra ganin ba ta falon.
Kamar yadda ya zato haka ne. Tana zaune, ta haɗa kai a jikin madubin da ke ɗakin. Hannayen ta biyu ta zuba tagumi, ba ta san da shigowarsa ɗakin ba. Ƙarasawa ya cikin sanda a hankali ya rungumo ta cikinsa. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallonsa ta madubin da ke gabanta. Shi ma kallonta yake yana ƙara rungumarta a jikinsa. Fuska ta ɓata tana turo ɗan ƙaramin bakinta. Jiyo da ita ya gabansa yana kallon idonta da ta ƙi yarda su haɗa da nasa. Risinawa yana kai bakinsa saitin nata. Kawar da kai tai ta ture shi daga kusa da ita. Ya maraice murya yana langaɓe kai, cikin sanyin muryarsa da ya saba mata magana ce, ki yi haƙuri rabin raina. Kar ki min wannan horon. Ido ta ɗago tana kallonsa, da na hawaye sun ciko idanunta. Ya rabbi, ya faɗi yana ɗaukar ta cak daga kan kujerar da take zaune. A kan gado ya kwantar da ita yana binta zuwa wajen. Bakinsa ya sa yana lashe mata hawayen da ke zuba har zuwa saman idanta. Da harshen nasa ya zagaye saman idanta yana lashewa. Haka ya sa tsiga jikinta miƙewa ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Gana haka ya sa ya gangaro harshen nasa zuwa saitin bakinta, ya zira a kai ya shiga sarrafa ta. Tun tana mutsu-mutsun ƙwacewa har ta gaji ta sakar masa lago. Haka ya shiga fidda kayan jikinta duka, daga nan ya sauya salon labarin nasa daga rarrashi zuwa sabuwar duniya daban, wadda ta mantar da su komai da ke tare da su na ɓacin rai. Bayan awanni 2, kamar ‘yar bebi haka ya ɗauko ta daga ɗakin ya ajiye ta akan cinyarsa. Abincin ya fara bata tana ci kamar ranta baya so. Ki daure ki ci ko na samu nutsuwar ruhina. Ya faɗi yana kai mata abincin bakinta. Kamar ba za ta karɓa ba, can kuma ta buɗe bakin a hankali ya sa mata. Tauna take cikin yanga kamar ranta baya so, shi kuma sai ririta ta yake kamar kwai. Yana jin soyayya tana ƙara caccakar ruhinsa. Da kowane salo idan ta yi, sai ya ji kamar babu wanda ya kai shi sa'a a wannan duniyar. Ita ɗin ma haka take ji. Ta san tuni ta ɗara sa'a. Ta samu ta haye da ɗaya tamkar da dubu a rayuwarta. Abidillan da maza ke tsoron giftawarsa a gare ta, kuma ya zame mata sanyin da kan sanyaya murya. Lokuta masu yawa takan yi mamakin yadda soja kamar sa ke kashe lokacinsa wajen tattalinta a tare da shi. Ina son ka Abidillah. Na sani. Da sauri ta jiyo tana kallonsa, domin a tunaninta a zuci ta faɗi magana. Ido ɗaya ya kanne mata yana murmushi. Rungume shi tai tana jin soyayya sana huda sassan jikinta. Na sani ba za ka sauya ba. Malam Madori. Bayan kwana 2. Shigowar likitan ya sa shi saurin tashi daga kwanciyar da yake. Likita, don Allah ka zo ka cire min wannan jonin da kamun, ka kai ni na ga ƙanwata. Tausayinsa ya kama likitan ganin yadda yake magana a fusge, kamar yana kwato ta daga bakinsa. Ka yi haƙuri ka bari ka samu sauƙi. Ita ma tana na ana kula da ita sosai. Kai ya girgiza yana kai ɗaya hannunsa jikin kanula da ke hannunsa. Ya ja ya fusge da ƙarfi, nan take jini ya zubo, ya warɓar da hannun nasa yana ƙoƙarin tashi a kan gadon. Likitan ya fiddo ido waje cikin mamakin mutumin. Da sauri ya ƙarasa kusa da shi yana riƙo hannunsa. Haba mana ƙanina, kamar wanda bai san zafin jikinsa ba? Ka ga fa yadda jini ke zuba a jikinka. Wace hannun nasa ya daga riƙon likitan yana tashi akan ƙafafunsa. Ai na faɗa maka ka kai ni wajen ƙanwata kaƙi. Na maka roƙo da magiya amma ka ƙi kai ni. Ni a yanzu rayuwar ƙanwata ta fi min komai a duniya. Ban san zafin jikina ba sai zafin zuciya da ke bugawa da sunan ƙanwata. Na tabbatar duk inda take ita ma yanzu ba ta cikin jin daɗi. Kai kawai likitan yake gyaɗawa. Cikin sanyin jiki ce, zo in kai ka wajenta. Gaba likitan yana bin sa a baya har suka fice a ɗakin. Ɗakin kusa da nasa ya ga likitan ya shiga, a ransa yana mamakin dama ashe kusa suke, amma ake ɓata masa lokaci. Shi da ya san kusa suke, yaushe ma zai ɓata lokacinsa wajen roƙon su kai shi. Lallai rashin sani ya fi dare duhu. Yana zura kafarsa a ɗakin ya fara jiyo shekar kukanta, hakan ya sa shi saurin shiga ɗakin. Hango ta yi a ƙarshen gado, ta haɗe kai da gwiwa tana ta kuka. Ta takure jikinta waje ɗaya sai ajiyar zuciya take saukewa. Khadijatu, ya faɗi yana ƙarasa kusa da ita. Dago kanta tai, fuskarta duk ta yi jige-jige da hawaye da majina. Ya ƙarasa kusa da ita yana riƙe hannunta. Don ko har yanzu bata gane shi ba, gani yadda ta kafe shi da idanuwa tana ƙara ci gaba da sabon hawaye. Khadijatu, Khadijatul Ishak, ya faɗi cikin sanyin murya yana matsa hannayenta. Ajiyar zuciya ta sake tana ɗaga hannunta da nuna masa ma'aikatan lafiyan da ke ɗakin. Hannunta ya riƙe ya sauke ƙasa yana rungume ta a jikinsa. Babu abin da za su miki, ina tare da ke ƙanwata. Jiyowa yana kallon likitan, ka gani ba? Gabaki ɗaya a wannan duniya ni ne rayuwata, kamar yadda take rayuwata ita ma. Duk yadda na matsa a kusa da ita, gani take za a iya cutar da ita. Ni ban san zafin da ke kan fata da tsokar jiki ba, kamar yadda na san zafin zuciyar da ke cika da ƙuna a cikinta.
Duniya ta cika da ababen mamakin da ya fi mamakin zama abin al'ajabi. Mutanen da suka kewaye ta kuma sun rayu da son kansu da kafa kansu ne kawai, ba tare da sun tsaya sun duba su waye suke da rauni a ƙasansu ba. Shi yasa na sha mamaki da na ji wani ya taimaka mana ya kawo mu, ba don ya amfana da wani abu daga gare mu ba. Na san ba lalle mu ƙara haɗuwa da shi ba, amma idan wata rana ka haɗu da shi, ka miƙa godiyarmu a gare shi da addu'a samun aminci da kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa. Yana gama faɗin hakan ya tashi tsaye yana riƙe da Khadijatu da ita ma ta sauko akan gadon, ya nufi ƙofar waje. Da kyar likitan ya yi ƙarfin halin yin magana, saboda tausayinsa ya gama ratsa zuciyarsa. Daɗin daɗa kalaman da ya gama faɗa masa da ke nuna suna cikin ƙuncin rayuwa tun bayan kawo su asibitin. Ga kuma ƙanwarsa da take cikin yoyon fitsari da alamun taɓin hankali a tare da ita. Yanzu ina za ku je ba a sallame ku ba? Ba ku gama warkewa ba kai da ƙanwata ka. Kallon likita yana murmushi da iyaka fatar bakinsa. Duniya da faɗi likita. Ba ku da magani da kayan aikin da za ku warkar da ƙanwata. Idan na miƙe ƙafata na ce lalle sai na jira warkewata, ya zan yi da tata larura da ta fitawa? Za mu ci gaba da zama ne da ku, kuna shiga kuna fita a duk lokacin da kuka so, amma ita ko nan da nan ba ta iya matsawa, saboda firgicin da ke tare da ita ba zai ba ta wannan damar ba. Daga haka ya riƙe ta suka fita a cikin ɗakin. Yana jin bayansa na riƙewa da kuma ƙafarsa da har yanzu ba ta da ƙarfi. A ranar da abin ya faru, bai ji zafin ciwonsa ba, sai yanzu da yake ji ko ina na jikinsa a ɗaure yake. Hakan na nuna masa ya samu raunuka da yawa a jikinsa. Sai dai babbar sa'arsa ɗaya da Khadijatu bata samu ko ƙwarzane ɗaya ba. Sai da suka kusan barin haraba asibitin ya ji an ce yayan Khadijatu. Tsayawa ya cek daga tafiyar da yake ya ɗago don san ganin wanda ya kira shi da wannan sunan. Likitan ya ga ya biyo sai yana ta sauri har ya cin musu. Baƙar leda ya miƙa masa. Wannan sauran maganin ka ne, akwai na Khadijatu shi ma yana nan a cikin wata leda fara. Ya kuma sa hannunsa aljihu ya fiddo kuɗi. Wannan sauran canjin gadon ku ne da aka biya. Tunda kun tashi ba amfanin na riƙe muku shi. Kallon kuɗin yake da mamaki kamar ya ga abin tsoro a hannunsa. Ka karɓa, naku ne, ka je ka nema Khadijatu magani. Ka siya mata kaya saboda larura tana buƙatar wadataccen kaya. Hannu biyu ya sa ya karɓi kuɗin yana kallon likitan hawa yana zuba akan fuskarsa. Wannan shine karo na biyu da ya ga tausaya a fuskar likitoci. Na gode sosai. Allah ya saka maka da alkhairi, ya ji ƙan mahaifa. Kai ne mutum na uku da na ga tausayawa a tare da shi a wannan duniyar tamu. Ina fatan Allah ya tausaya maka kamar yadda ka tausaya a rayuwarmu. Ka dawo mana da abin da ba mu san da zamansa ba a matsayin mallakinmu. Allah ya dawo maka da dukkanin kyawawan mafarkanka su zama gaskiya. Amin, na gode sosai. Khadijatu ba sallama? Ya faɗa cikin sigar tsokana. Cakume Ishak tai tana cusa kanta a kirjinsa. Ya haƙuri likita. Larura ta bata bata damar yin magana da kowa ba, asali ma tana tsoron mutane. Kai likitan ya girgiza cikin tausayinta. Allah ya bata lafiya. Yanzu ina zaka kai ta? A can ƙauye dai likita ya rubuta mana katin sauya asibiti. Ya tura mu Kano, amma yanzu ba mu da takardar sanadiyyar gobara da muka yi a ɗakinmu. Kai likitan ya jinjina cikin tausaya musu. To bari a rubuta muku wata takarda. In ya so idan kun je sai a kai ku asibitin Malam Aminu Kano. Risinawa ya har ƙasa. Mun gode sosai likita, Allah ya saka da alkhairi. Amin, ba godiya, ai yi wa kai ne. Da sauri ya koma ofis ɗinsa, bai jima ba ya sake fitowa ya miƙa masa takardar. Wannan ita ce shaidar kun zauna a wani asibitin, an mata aiki. Insha Allah komai zai daidaita. Allah ya bata lafiya. Amin likita, na gode sosai. Daga nan suka yi sallama da likitan yana ɗago masa hannuwa suka bar asibitin. A ƙofar asibitin ya ga masu sayar da abinci, ya siya masa suka ci. Duk da cewa ba sosai suka ci ba, amma sun rage tarin yunwar da suka kwasa. Duk da sinadarin ƙarin kuzari da aka sa musu. Daga nan suka yi tambaya aka kwatanta musu kasuwar garin. Kamar yadda likita ya bashi shawarar siya Khadija kaya. A cikin kuɗin da ya bashi 10,000, sai da ya kashe mata 5,000 da siyayyar kaya ɗinkakku da ya samu har kala biyar. Kasancewar rayuwa ba ta da tsada mai yawa. Daga nan tasha suka nufa, a nan ne suka sha wahala saboda duk masu motar da suka gansu, ƙin yadda suke su ɗauke su. Asali ma ƙyamarsa suka riƙa yi suna korarsu da cewar ba za su iya ɗaukar su haka jiki jige-jige da fitsari ba. Har ƙasa Ishak ya risina yana roƙonsa akan su taimaka su ɗauke su, ko nawa ne zai biya shi da ita su kai su. Da suka gaji da magiya, korarsu suka yi. Wani ma bulala ya ɗauka ya fara zane sai yana faɗin uban wa zai ɗauke ku da wannan mummunan jikin naku. Ku lalata mutane kujeru da za a shekara ana tara kuɗinsu? Tashi Ishak yana tare dukan da yake kaiwa Khadija. Kada ka daki ƙanwata. In dai ba za ka taimaka mana da kuɗinmu ba, to kada ka cutar da mu da muguwar zuciyarka.
Ido mutumin ya fito waje yana kallon ƙaramin yaron da ke gabansa yana faɗa masa magana. A fusace daga bulala ya zuba Ishak a jikinsa, wanda ya sa idanuwan Ishak ɗin suka yi ja saboda zafin dukan. Allah ya isar min akan zaluncinka, ya faɗi yana shirin barin wajen. Khadija ta ƙwalla wata ƙara ganin yadda mutumin ya shiga zuba Ishak bulala ta ko'ina kamar Allah ya aiko shi. Kai ɗan gidan uban waye a garin nan da zaka tsaya a gabana kana zagina da faɗa min magana? Don ubanka waye ce ka je ka lalata ƙanwar taka ka zo nan kana cewa a kai ta asibiti? A shegen gidadancin ku da auren jahilcin da kuke janyo mata, wani shege ne ya aike ku yi? Zuwa yanzu kam Ishak hawaye ya jiƙa fuskarsa, amma duk da haka bakinsa bai mutu ba, yana kuka yana kiran Allah zai saka mana, ban yafe maka ba wallahi. Daga bulala da ta riga ta karye mutumin ya zai dake shi, ya ji an riƙe bulalar. A fusace jiyo da niyyar yin masifa ga wanda ya riƙe mishi bulala. A'a, Balarabe, zaluncin yayi yawa mana. Ga duka ga tsinka jaka. Ka ji tsoron haƙƙin maraya, ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta. Rai a ɓace Balarabe yake kallon dattijan. Baban Indo, gaskiya kana shigar min hanci da kudindine. Kai baka ga abin da yake min ba ne? Duk wajen nan babu wanda bai ji kalar zagin da yake min ba. Saboda mun ce ba za mu ɗauki ƙanwarsa da take fama da yoyon fitsari ba? Duba ka ga wajen da take tsaye ya jiƙe sharkaf. Ta ina za mu iya tafiya awanni 2 da ita akan motar mu? Kai baban Indo ya girgiza cikin sanyin jiki, ya riƙo hannun Ishak da Khadijatu da har lokacin take ihun kuka. Ni zan kai sa a motata. Ina ga babu wanda zai yi ƙorafi a haka ko? Motar ka ce ai. Ina ruwan wani da wani mahaukaciya ta yi baƙo. Balarabe ya faɗa yana aika wa Ishak wani mugun harara. Babu wanda ya tanka masa har suka tafi mota da baban Indo ya kai su. Shimfiɗa leda ya akan kujera, sannan ya ɗora wani bargo mai kauri cikin tausaya ce, ku shiga ku zauna, mu je in kai ku Kana. Ishak ya risina yana masa godiya. Kayan hannunsa ya karɓa ya saka a bayan motar, daga nan shi ma ya zagaya ya shiga, ya kunna motar suka bar tashar, ya ɗauki hanyar Kano. To ai da ma duk tsanani yana tare da sauƙi, haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana. Kuma sannan duk lalacewa ba a rasa nagari. Allah dai ya datar da mu. To, ga su Khadijatu na an nufo Kano. Shin a nan sa'a take? Ko kuwa daga nan ma gaba za su yi? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.